نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Ash-Shama'il Muhammadiyya na al-Imam Abu Isa At-Tirmidhi a nan masallacin Sabo Bawuro Street da ke Karewa. A yau insha Allah za mu yi darasi na 11, kuma za mu tashi babu ma ja'a fi imamatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yana bayani dangane da rawanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ka ce amama ko imama duk ana faɗa. Bi kasri al'aini aw bi fathiha. Ina nufin rawani. Wa fihi khamsatu ahadith. Akwai hadisai guda biyar dangane da bayani akan rawani. Hadisi na farko, Imam Tirmidhi ya ce haddathana Muhammad ibn Bashar قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن حماد بن سلمة وحول الإسناد وقال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع عن حماد. يا تشنج إسنادي yazo kan Hammad bin Salama, shi Imam Tirmidhi sai ya sake kuma kawo wani malamin sa wanda ya karantar da shi hadisin, aka sake isowa har zuwa Hammad bin Salama, shine Mahmud bin Ghailan da kuma Waki'. Dukkanin su an Abi Zubair an Jabirin, daga Abi Zubair kuma daga Jabir bin Abdullah. Daga duk isnadan guda biyu suna tikewa daga Jabir zuwa Jabir bin Abdullah. Wannan shine abin nan mutaba'a ne da wancan abin nan canjin isnadi. Inda sahabin daban sai a ce musu shawahid, amma nan mutaba'a ne tunda sahabin ɗaya ne. Wato hadisan dai suna abin nan isnadi yana ƙarfafa wani isnadi, amma yin sahabi ɗaya ne sai a ce wa taba'ahu fulan, wani ya masa mutaba'a ya ƙarfafa shi kenan. Idan kuma sahabin daban-daban ne, kama a ce wannan Jabir wancan Anas, sai a ce walahu shahidun ko walahu shawahid idan suna da yawa. قال ya ce dakhala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Makkah yawm al-fath. Manzo Allah sallallahu alaihi ya shiga Makka ranan da aka buɗe Makka da yaƙi. Wa alaihi imamatun sauda, a tare da shi akwai rawani baki. Wato ya shiga Makka tare da baƙin rawani lokacin da za a buɗe garin Makka da yaƙi, wanda wancan satin mun yi bayanin yadda yaƙin ya kasance. Sai aka ce ya shiga da rawani baƙi. A can ba mun karanta ya shiga da me? Hulan kwano, wa ala ra'sihi mighfar, wato ya shiga da hulan kwano. Nan kuma aka ce ya shiga da rawani. To da wanne ya shiga? Sai ka ce da duka biyu. Ya sa rawani ya tsora hulan kwano a sama, ba wani iskali a ciki. Za ka iya sa hula kuma ka sa rawani, ko ba a yi hula da rawani? In ka ga dama hula kawai, in ka ga dama rawani kawai, in ka ga dama ka sa hulan sai ka ɗora rawanin a kai. A sa hulan kwano a ɗora rawani, ko a ɗora rawani a sa hulan kwano. Za ga sarakuna suna sa wata hula bayan sun sa rawani kamar malafa, kaga ana yi kenan. Kuma suna iya sa dara su nan naɗa rawani a kansa. To duka biyu ne, ya shiga da hulan kwano kuma ya shiga da rawani. Ko hulan kwanon na ƙasa rawani a sama, ko rawani a ƙasa hulan kwanon yana sama. To sai aka siffanta rawani aka ce sauda, baƙin rawani. Kaga wannan shi na sai ba matsala wajen sa baƙaƙen kaya ko baƙar hula ko baƙin rawani, babu wani matsala a ciki, ya halatta. To kuma karkace ai baƙin rawani ɗin shi'a ne suke sa, ba ruwanka. Ko da wani ɗan bidi'a na yin wani abu in ya dace da abun da shari'a ta ce a yi, ba za ka ce za ka bar shi saboda ‘yan bidi'a suna yi ba. Ba a yin haka. Saboda haka in dai abu sunna ne, ko da ɗan bidi'a na yi, to kuma shi ma ka kaddara ya ɗabbaka sunnan, kai ma kuma za ka yi sunna. Haka nan in halal ne sai ka ce to halal ne, ni ma bari ne. Ba za ka ce duk abin da ɗan bidi'a yake yi ba za ka yi ba. Wannan ‘yan bidi'an ne suke haka. Idan Ahlus sunna suna yin abu sai su ce san ba su yadda da shi ba, kamar dangale wando ko dangale tufafi, sai su ce san ba sunna ba ne, kuma ga hadisai nan yau ma za mu karanta. Saboda haka sai su dinga kokkore ko tsai da gemu, sai a dinga kokkorewa Saboda abu ne wanda Ahlus sunna suka shahara da shi. To su Ahlus sunna ba sa haka, ko yan bidiya suna yin abu, in dai ya halatta kai kawai, idan sunna ne kai, ba ce duk abin da yan bidiya suke gaba ɗaya bidiya ba ne, sukan dace wani abun su yi shi kuma a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So bare ba zai hana kai ba. So da ka halatta ɗaura rawani baki. Hadisi na gaba, haddathana ibn Abi Umar قال حدثنا سفيان عن مساور الوراق عن جعفر بن عمرو بن حريث عن أبيه قال رأيت على رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم إمامة سوداء. Wannan hadisin kaman wancan shi ma, dai kawai masu rawaito hadisin ne suka bambanta. Na hadisin Jabir bin Amr bin Hurais daga abi shine Amr bin Hurais, Amr bin Hurais wanda ya kashe Ibnu Khatal, wanda je muka wancan satin muka bayanin sa, wanda ya makalkale a rigan kawa, aka manzon sa ya ce a kashe shi. To a wata riwayan Amr bin Hurais shi ya kashe shi. Qala ya ce ra'aitu ala ra'si rasul sama imamatan sauda, na ga rawani baki akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba, duk na hadisan ingantattu ne. Hadisi na gaba, haddathana Mahmud bin Ghailan wa Yusuf ibn Isa qala haddathana Waqi'un an Musawir al-Warraq an Ja'far ibn Amr ibn Hurayth an abihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khataba an-nasa wa alaihi imamatun sauda. Shi ma hadisi ne ingantacce wanda Imam Muslim ma ya rawaito shi. Shi kuma hadisin Imam Tirmidhi ya karɓo shi daga Mahmud bin Ghailan, sai ce wa Yusuf bin Isa, kenan mutum biyu ne malamin sa da Yusuf bin Isa, dukkanin su kuma malamin su shine Waqi, yasa suka ce haddathana Waqi daga Musawir al-Warraq. Al-Warraq mai sai da littattafai, daga waraka ne asalin sa, mai sai da takaddu. To mai sai da littattafai ma warraq ake ce masa, saboda da takaddu ake yin littafi. Saboda al-Warraq mai sai da littattafai. Daga Ja'far bin Amr bin Huwaith, daga babansa Amr bin Huwaith yace annan nabiy sallallahu alaihi wasallam khadaba nasa, manzala sallallahu alaihi mutane huduba, wa alaihi imamatun sauda, tare da shi akwai bakin rawani, wato ya daura rawani baki. Sai ba sai zaka shiga Makka ba ne kawai ko abin nan, ba ranan fatau Makka ne kawai ya sa bakin rawani, ya sa a masallaci ma yayi huduba. Sannan hadisin tsakiyan ko kafin wannan na cewa ya yi huɗuba, shi ko ya ce ya gama za su ma da rawani baki, kenan ya sa shi ma ya fita waje ya yi yawo ko ya zauna a ƙofar gidansa ko ya je masallaci da shi kawai. So da kenan ya halatta mu'amala da baƙin rawani, da baƙin rawani. Sai dai ran da 'yan shi'a suka fito da nasu, to kai kuma kar ka fito da naka, don kar a muku kuɗin goro a ce kai ma ɗan shi'a ne, kaga zai taɓa mutuncinka, sai ka aje naka a gefe. Ran da suka sa baƙaƙen kaya wulus suka fito, to kai ran nan kar ka saka ko hula, sai ka canja, don kar a muku hukunci tare, kar a ce kai ɗin ma kana da wannan aƙida, don kare mutunci. حديث نقب حدثنا هارون بن إسحاق الهمذاني قال حدثنا يحيى بن محمد المدني عن عبد العزيز بن محمد عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا اعتم سدل إمامته بين كتفيه. شمانا حديثي ne wanda yake sahihi, ingantaccen hadisi. Hadisin Harun bin Ishaq karbo daga Yahya bin Muhammad, daga Abdul Aziz bin Muhammad, daga Ubaidillah bin Umar, shi kuma daga Nafi, Nafi kuma daga Abdullah bin Umar. Kale yace kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu ya kasance idza tamma, in yayi rawani, shine ma'anan itamma, sadala imamatahu, yana sake rawanin nasa baina katifai, tsakanin kafadunsa. Wato in ya daura wannan mai lilon sai sake shi a baya, yana lilo a bayansa tsakanin kafaɗansa. To kaga wannan kenan ya halatta irin wannan ɗaurin rawani, ka zagaya ka zagaya ka sake a baya, ba haramta ka sake a gaba ba, a gaban ba ma. Qala Nafi'un, Nafi ya ce wa kana Ibn Umar yaf'alu dhalik, Abdullahi dan Umar shi ma yana yin haka, in ya daura rawaninsa sai ya sake shi yana rito ta baya tsakanin kafadunsa. Qala Ubaidullah, Ubaidullah ya ce wa ra'aytu al-Qasim ibn Muhammad, Naga Qasim dan Muhammad wa Saliman da Salim, Salim dan Abdullah bin Umar, yaf'alani zalika, su ma suna yin wannan, suna yin wannan. To saboda koyi da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda dai kaga manzon Allah yayi kawai, to halal ne, ba sai ka tambaya ba. Duk abin da manzon Allah yayi to halal ne kawai, saboda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Baraka tambaya ba, don ba zai aikata abin da yake haramun ba, sai dai shi ya hana, ya ce wannan ya keɓance ni ne ni kaɗai, bai halatta ku yi ba. To wannan kuma sai ka jira, kamar auren mata fiye da huɗu, ko kuma yin azumi kwana 3 ba a yi buɗe baki ba, ba a yi sahur ba. Daga wannan khususiyya kenan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi kaɗai ne ya ce li'anni unaji man la tunajuna, saboda ina ganawa da wanda ba kwa ganawa. To ganawa da yake da Allah yana ɗauke masa yunwa. In kana wata sungulla, wani abu ya ɗauke maka hankali, sai ka ji yunwa ma baka jin ta kwata-kwata. To baka tina ta ma, ballan tana ta dame ka. To shi yana ganawa kullum, cikin ganawa yake da Ubangiji subhanahu wataala. To ba wani yunwa da zai je kwana 3 zai iya, amma kai bara ka iya, saboda kana tunanin baka ci abinci ba. To wannan tunanin baka cin ba shine zai dame ka kuma ya ƙara maka yunwa. Hadisi na gaba, haddathana Yusuf bin Isa قال حدثنا وكيع قال حدثنا أبو سليمان وهو عبد الرحمن بن غسيل عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب الناس وعليه عصابة دسماء. وانا حديث شيما إن كان حديث إمام أحمد ما رويتوش. حديث يوسف بن عيسى daga Waki, daga Abu Sulaiman shine Abdurrahman bin Ghasil, daga Ikrima dalibin Abdullah bin Abbas, an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Abbas, Allah ya yarda da su su biyun duka, shi da babansa duk sahabbai ne. Yace annan nabi sallallahu alaihi wasallam khataban nasa, manzala sallallahu alaihi mutane huɗu ba, wa alaihi isabatun, a tare da shi akwai rawani dasma'u baqi. Isaba rawani, dasma'u kuma baki. Kaga daidai da wancan hadisin, sai dai kawai an canja kalmomi ne. Maimakon a ce imama sai aka ce isaba. To isaba yana zuwa da ma'anan bindeji. Bindeji kyalle ne da ake nannadewa a jikin mutum. To haka rawani ma kyalle ne da ake nadewa a jikin kan mutum. Kaga rawanin ake nufi. Sannan dasma'u kuma ma'anansa sauda'u, wato baki. To kenan dai galibin rawanin manzo Allah sama baki ne, shi yasa ake ta kawo mana hadisan bakin rawani. Ya halatta ka sa fari, ya halatta ka sa baki, ko wani kala, ko shuɗi, ko girin. Ma a nisanti ja, saboda akwai hadisan da suke nuna jan tufafi, jajazur baya abin nan, baya halatta. Aƙallu shai a ce makaruhi ne. To wannan ya yi ta mana bayanin irin yadda hadisan abin nan rawanin manzo Allah sama yake. Kuma ya nuna mana manzo Allah sama ya sa rawani, babin hadisai guda biyar. Kuma ya gaya mana irin yadda yake ɗaura rawaninsa, ya sake gezan rawanin a baya ta abin nan ɗin kafaɗunsa, tsakanin kafaɗunsa. To tambaya a nan shine, shin sa rawani sunna ne? Na'am, da wani dalili? O tambayan ce kai wa na'am, ba amsa ka bayar ba? In ka ce sa rawani sunna ne, me dalilinka? In ka ce ba sunna ba ne, me dalilinka? Gashi dai manzo Allah sallallahu alaihi yana sawa. Na'am? Eh, to me dalilinka? Eh? Saboda Laraba na sa. Zama ka ce ko ɗan shi'a ne yake sa abu, inda ya tabbata sunna ne, ka yi shi kawai. Ka gyara bayaninka, abin nan, abin da yake faɗa daidai ne, amma a babin mujadala don cewa Laraba suna sawa kawai bare zama bayani ba. Ma'ana manzala sallama ya samu Larabawa suna sa rawani, sai ya sa rawanin kamar yadda suke sa. Ma'ana ya yi takalidi ne da ni al'adar Larabawa, wato yana ya yi aiki ne da al'adar Larabawa, ba wahayi ne ya sauka masa aka ce a sa rawani ba. Kun fahimta? To amma me hujjar mu cewa al'ada ya bi, ba wani abu ne da ya sunnanta ba? Na'am? Saboda ba inda aka yi umarni a sa, ba aya ba hadisi cewa a sa rawani. Kaga duk hadisan nan da ya hidaya ce maka manzo sun ya sa rawani, kuma ya samu Laraba suna me? Suna sa rawani.
Ba inda aka ce ku sa rawani, sannan ba inda aka faɗi falalan rawani, falalansa. Sai dai a wasu hadisai marasa inganci a cikin libabul hadis. Sallah da rawani ya fi sallah da abin nan ba rawani, sallah 70 ne ko nawa ne na manta. Hadisan da ba su da asali. To da wannan ne malamai suka yi saɓani, wasu suka ce sa rawani sunna ne tunda manzo sama ya sa, an ce ai koyi da ayyukansa. Wasu suka ce a ba sunna ba ne, al'ada ne. To mun fi karkata cewa sa rawani al'ada ne. Me yasa? Saboda in ka ce sa rawani sunna ne, to ɗaura zani ma zai zama sunna ga maza, domin ya ɗaura zani, za mu zo shi ma kan babinsa, yana ɗaura zani ya yafa mayafi. To kaga za ka ce sunna ne ɗaura zani a yafa mayafi? Ya samu haka suke tufafinsu, shikenan sai. Amma ya sa riga, sa riga ma ba za ka ce sunna ba. Ya sa huffi, wani abu kaman safa, ba za ka ce sa safa sunna ba ne. Ina fata muna bayyana. So da haka duk abin da al'ada ne ba a samu wani hadisi da ya umurni ko aya ko ya kwadaitar ba, to yana nan a al'adansa kawai. Muna fahimta? So da haka kenan sa rawani ba za a ce sunna ba ne, ba za a ce yanzu in kai adonka ka sa rawani kana da lada sama da wanda ado ya sa hula kawai. Sai dai a ce kamalarka ta fi ta wanda ya sa hula kawai. Shiga ce ta kamala. Misalin ta babbar riga gare, wanda ya sa jamfa kawai da wanda ya sa gare, wa ya fi fitowa ta kamala? Wanda ya sa gare. To sa gare sunna ne? Kaga ba sunna ba ne. Ko sa alkebba, wannan abu na baya ɗin nan, shi ma kamala ce kawai. Ko limamin juma'a ne kai. Saboda haka in kai haka din zaka dan fi kurjini ka sa babbar riga ka sa alkebba a abun nan a saman a baya kenan. To saboda haka kenan al'ada ne, idan mutum ya yi sai a ce ya kyauta, ya yi shiga ta kamala, musamman limamai ko shugabanni ko makamancin wani. Amma ba za ka ce suna da wani lada na musamman saboda sun sa rawani wanda ya ɗara wanda bai sa rawani ba. Wannan kuma yana buƙatar dalili kafin abu ya zama ibada ko a ce yana da lada, yana buƙatar dalili. Ina fatan muna fahimta. Saboda haka da ba al'ada ba ne sutura, to da in manzo su waye sai a ce sunna ne kawai. To amma kuma al'ada ne, shi yasa musulunci bai ce ga irin yanayin tufafin da zaka sa, wato kalan ɗinki. Ba ce a gare da jamfa da wando za ka yi, ko jamfa da wando, ko doguwar riga, ko half jamfa ba, ko wando da t-shirt ko shirt ba, duka babu wannan. Ya danganta da al'adan garin ku kawai, an barwa al'ada. Ba a ce ga kalan ɗinkin da za ka yi a kayanka shine sunna ba, a'a. Shi yasa ɗinkunan ma suke ta caccanjawa. In an ci gaba aka kawo wani tsari mai kyau sai a bar na ba a ci gaba da yin wanda ya zo ɗin, saboda halal ne kawai, babu wanda ya fi wani. Sai dai kawai abin da aka hana, kar kai kamanceceniya da Yahudu da Nasara ko kafurai. In ya zama na wannan kalan tufafin ya keɓanci kafurai ne kawai suke sawa, to kar ka sa, saboda faman tashabba bi qaumin fa huwa minhum. Amma in kafurai na sawa, musulmi na sawa, kasa. In su kaɗai suke sawa, kar ka sa, don in ka fito za a ce kai ba musulmi ba ne. Sannan namiji kai kar kai sa tufafin mata, mace kuma kar ta sa tufafin maza, saboda hadisin la'ana Allahu ar-rajula yalbasu libsata al-mar'a wal mar'ata talbasu libsata ar-rajul. Allah ya tsinewa namijin da yake sa irin kayan mata da matan da take sa irin kayan maza. Kaga kayan maza daban, kayan mata daban. Saboda haka kenan sa rawani kamala ne, yana da kyau, amma dai ba za ka ce sunna ba ne. Dan in ka ce sunna ne ko mustahabbi kenan yana da lada. A kamar yadda sa kurjalle ko zani ko yafa mayafi. Sai dai kawai musulunci yana shigowa ya ɗan yi dokoki a cikin abin da ya shafi al'ada. To in ka bi wannan dokan za ka samu lada. Kamar ka ce kar ka bar tufafinka yana jan ƙasa, kaga in ka bi wannan dokan za ka samu lada. Yawwa, kar ka ɗaura sabu shuhura, tufafin da ya zai sa ka shahara, kaga in ka ƙorace wannan za ka samu lada. Kar ka sa irin na mata, kar ka sa irin na kafurai da makamancin wannan. Kar ka sa na alhariri, kar ka yi ado da zinari. Wannan dokoki ne wanda in ka saba musu za ka samu matsala, idan kuma ka bi su za ka samu lada. Kamar cin abinci ne, ba wanda zai ce maka cin abinci sunna ne, sai dai cin abinci ka kasa cikinka uku, Ka ci kashi ɗaya sunna ne. Cin abinci da ‘yan yatsu uku saboda kar ka ci da yawa shi ma sunna ne, ka ta saboda ka takaita ‘yan yatsun ka uku haka nan ma ka ɗan takura cikin ka, ka zauna haka cikin ka ya ɗan masu ya ɗan matse kana ci kana, saboda hanya ce ta wanda zaka karanta cin abinci. Sannan abin nan in za ka shan ruwa ba za ka ce sunna ba ne, amma ka ce kar ka sha a tsaye, to in ka sha a zaune a tsugune ka ɗabbaka sunna. Sannan kuma kar ka yi numfashi a cikin ƙwaryan ruwan, a cikin kofi, in ba ka yi numfashi ba ka yi sunna. Amma shi kan kansa shan ruwa ba za ka ce sunna ba ne. Shi abun nan mai sunansa cin abinci ba za ka ce sunna ba ne, sai dai in na sahur ne. Shi ko kaga saboda mun samu hadisin tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku sahur akwai albarka a cikin sahur. Ku bambance sahur ɗinku da na Ahlul kitabi, azumin ku da na Ahlul kitabi ba sa yin sahur. To kaga wannan dalilin su suke sa sahur ya zama sunna. Haka buɗe baki, la yazalu nasu bi khairi ma ajjalu al-fitra wa akharu as-sahur. To kaga duka wannan sai wato abun nan dalili ne mai da shi wato ainihin sunna. Amma sauran abubuwa da babu wani hujja a kansu na cewa su zama ibada, to kai ba za ka mai da shi ibada ba. Amma dai in manzon Allah sassama yayi to ya zama halal. Don duk abun da ya ko dai zama ibada ko ba ibada ba. Idan ibada ne ko ya zama shi kaɗai yake ɓanta da shi, ko kuma ya zama na kowa ma zai iya koyi da shi. Idan al'ada ne in yayi ya zama halal, idan bai yi, idan ya hana ya zama haramun, in bai yi ba bai hana ba yana nan a matsayin halal. Alhalalu ma ahallahu Allah wal haramu ma harramahu Allah wa ma sakata anhu fa huwa afwan fakhudhu min Allah afiyatahu. Duk alhalal a bayyane abin da Allah ya halatta, haramu abin da Allah ya haramta, abin da shari'a ta yi shiru a kansa to an muku afuwa ne ku yi. To za ka ku riƙi afuwan Ubangiji subhanahu wataala. To wannan shine ka'ida. Saboda haka sanya rawani, in ka sanya, in ka sa rawani kaga dama ka saka, to za ka fito kamar wani sarki sarki, wani babban liman, akwai kamala a cikinsa. Amma dai ba wai in an ka sa rawani ka zo kai sallah kafin wanda bai sa rawani lada ba, wanda yana buƙatar dalili, ko kuma in ka sa ɗin kawai kana da lada.
Aka maka za a kan magana hula.
Shi ma hula haka ne, al'ada ne, kamala ne.
Yanzu ya halatta mutum ya zo musulunci ba hula?
Ya halatta mutum ya zo ne limanci ba hula, ya halatta, sai dai bai dace ba. Ko ba haka ba? A al'adar mu bai dace ba, domin za a zai zama kaman ba kamala, kuma liman ana son ya fito kamil. Amma al'adan wasu kuma ko kaɗan ba za su jo ne. Na ga limamin juma'a ma ya zanzare ya sa kot da lip time ba hula a kansa kuma ya yi huɗuba. An yi ta kuka, an yi ta kuka, jajin mutane juma'a. Eh, ya yi ta kuka, kai ta kuka masallacin saboda tsoron Allah. To amma kaga a nan ne wani sai ya jawo shi ma kila daga kan mimbari. So al'ada ne take canja, take mai da abu ya zama kamala ko ba kamala, ko mai da abu akwai zubewar mutunci ko kuma babu. Yanzu a Saudiya don ka sa riga jamfa da wando da hulanka da garinka, in baka sa wannan shimak din ba, ai shikenan ka zub da mutuncinka a wajen manyan mutane. Sai ka sa wannan rawanin ka yi haka shine kamala. In ko kai malami ne ko limamin juma'a kuwa sai ka ƙara da me da abaya in zaka karantar. To da ba za ka ga majalisin sai yana karantarwa kuma ba a bayan nan a tare da shi. Limami a ce babu rawanin nan kuma in ka ga babu a tare da mutum a gidansa ka same shi, sai dai in matashi ne yaro. To ko matashin ƙarshen gayunsu kenan ko biki suke yi a sa wannan ɗan rawanin a yafa shi, shi ma ake ce masa. To shi ma halal ne, ba sunna ba ne wannan yafa. Za ka rufe kanka, ka rufe ainihin wani ɓangare na fiskanka. To kuma da zai yaye maka shi in ka saba ganinsa da wannan shimak ɗin, ran da ka samu babu shi, to sai ka ga kurjininsa ya ragu a wurinka. Sai ka ga kamar ma ba shi ka gani ba. To shi haka ita ma hula. Don da kaga ya saba da hula za ka gan shi kamili. To ran da ya cire hulan na ka gan shi ba hulan, sai ka gan shi haka haka wani iri. So haka liman ya kamata yana da hula, amma in yayi sallah ba hula bara a ce haramun ba ne, haka sahun gaba da sauransu. Amma dai yana da kyau, don liman ya kamata ya zama mutum ne mai kurjini tunda shugabanci yake yi. Babu ma ja'a fi sifati izari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin abin da ya zo wajen siffan kurjallin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato gyauto.
Baka sani ba, zani. Zani yadda maza ke da maza da mata duk zani ake ɗaura a yafa mayafi, maza da mata. To mu al'adar mu nan sai aka bar wa mata zani, maza kuma suna sa riga da wando. Amma har yanzu a wasu ƙasashen maza suna sa zani, mata riga da wando. Kamar Malaysia, Indonesia, Somalia, za ka ga maza suna sa zani ne, mata kuma suna sa riga da wando. Kuma haka suke, ko a aikin haji za ka ga suna sa. So halal ne su a wurinsu, amma mu nan in ka sa zani ka kwaikwayi mata kenan, sai a ce ɗan daudu ne kai, kuma kana buƙata maka ladabi. To kaga bara ka ce ai sunna ce manzo sama ya sa zani, don me sa ne ba zan sa ba? A'a, baka fahimci sunnan ba ne. Ya sa ne saboda al'adan garin su ana sawa. Mun fahimta? Hadisi na farko, haddathana Ahmad ibn Mani'in قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا أيوب عن حميد بن هلال عن أبي بردة عن أبيه قال أخرجت إلينا عائشة رضي الله عنها كساء ملبدا وإزارا غليظا، فقال القبض روح رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذين. Wannan hadisin sahihi ne, kuma Bukhari da Muslim masu rawaito shi. Hadisin Ahmad bin Mani' daga Isma'il bin Ibrahim daga Ayyub daga Humayd bin Hilal daga Abu Burda an abihi, shi kuma daga babansa. Qala ya ce akhrajat ilaina Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya daɗe ita ta fitar mana da kisa'an mayafi, mulabbadan abun dinkewa, ma'ana abun yi wa faci, ya yage an dinke shi. Na ba faci kai tsaye ba, ko tsago ne haka aka dinke ya zama mulabbadan, abun dinkewa, ko kace abun yi wa faci, ghalizan mai kauri. Faƙalar ta ce ƙubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an karɓi ran manzon, ƙubida ruhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi hadaini, cikin wa'annan tufafin guda biyu. Wato wannan mayafi wanda ya yage an ɗinke shi, da kuma wani kwarjalle mai kauri, zani gyauto kenan mai kauri. Kuma kaga gyauto ya zama mai nauyi ma matsala ne, kamar bargo kenan. To a ciki aka karɓi ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mulabbadan ana nufin muraqqa'an, abun ɗinkewa. Don mulabbadan yana za da ma'anan abun dandabewa, kaman a sa gam a gashin mutum ya dandabe shi haka domin kada ya dinga fita. Wani abu kaman gam suna yi a da. To wannan yana nuna maka tawazu'un manzon Allah sallallahu alaihi da kuma gudun duniyarsa. Wai shi mayafin nasa ma an man masa faci, ya yayyage an ɗinɗinke. Ba fa yagewa kan ɗinki ba, yagewa kan ɗinki ba a ce masa faci. Inda ba kan ɗinki ya yage kuma ka zo ka ɗinki. To fa asalin faci kuma a yanko daga wani wuri a zo a jona a wannan wurin a ɗinki. To haka abin nan in manzo Allah sama yake. Sannan kuma da gyauto wanda yake mai kauri ma ba mai sauƙin sawa ba. To wannan yana maka gudun duniyansa, inda ga dama kowane irin tufafi mai tsada zai iya sawa, sallallahu alaihi wasallam. Kina yana sa kayan da ya yage aka ɗinki. Hadisi na gaba, haddathana Mahmud bin Gailan قال حدثنا أبو داود عن شعبة عن الأشعث بن سليم قال سمعت عمتي تحدث عن أمها قال بين أنا أمشي بالمدينة إذا إنسان خلفي يقول ارفع إزارك فإنه أتقى وأبقى، فالتفت فإذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت يا رسول الله إنما هي بردة ملحاء، قال أما لك في أسوة؟ فنظرت فإذا إزاره إلى نصف ساقيه. Wannan hadisin sahihu ne bi shawahidihi, wato akwai wasu hadisin wanda suka zo irin wannan suka ƙarfafa shi ya zama ingantacce. Hadisin Ash'ad bin Sulaim ya ce samitu ammati, na ji goggona, tuhaddisu an ammi, tana ba da labari ta karɓo daga wajen baffana. Qala, yana cewa baina ana amshi bil Madina. Ka san shi yasa hadisin aka ce sai an harhaɗa shi da wasu kafin ya tashi. Waye ce goggorka, waye baffan naka? Kaga ba a san waye a cikin baffanu ba, ba a san waye a cikin goggonin ba. Yace baina ana amshi bil Madina, nan tsakanin ina tafiya a garin Madina, idza insanun khalfi, sai ga mutum a bayana. Wato iza fujaiya ce, kwatsan kawai sai na ga mutum a bayana.
Na ji mutum a bayana. Ya kudu yana cewa irfa izaraka, daga zaninka, daga gyautonka sama. Fa innahu atqa, in kai haka shi yafi nuna jin tsoron Allah, wa abqa kuma shi yafi wanzar da zani. Eh, akwai wanda suka wasance shi da suka masa ɗigo da anka, shi yafi tsafta. To duka biyu akwai. Yana jan tufafinsa a ƙasa, sai aka ce masa ɗage tufafinka, ɗaga sama, ma'ana ka ja shi sama. In ka ja shi sama ya nuna tawabu'u, ba girman kai, kaga shi yafi nuna tsoron Allah. Sannan na biyu kuma bara ka tattake shi ka kashe shi ta ƙasa ba. Don mai take wandonsa da takalmi kaga sai ga ƙasan ya mutu. Kuma abin mamaki za ka ga wani malam, za ka yi mamakinsa. Yana takawa duk wurin dotti, rigansa fes-fes, amma ƙasan saboda yana taka shi da takalmi yana dotti, kuma har ya zama ma yana tsatsagewa. Ya mutu ta wurin, amma kuma ba zai daina taka wandonsa ko rigansa. Kaga akwai rashin tsafta, akwai abin nan walakanta kaya a ciki. Sannan an ka kuma ya fi tsafta, saboda in baka taka nan baka ɗebo wani dotti na ƙasa ba, ko wani kwata ko wani abu ba. Saboda haka musulunci addini na tsafta, ya zama tsaf kayanka, ba yadda ka ja ba. Yace masa, ya ce daga wandonka, daga riganka. In yanzu sai ce daga wandonka ya sama, in jamfa ce daga ta tai sama, kar kana tafiya tana jan ƙasa. Wannan yana takama. Yace faltafattu, sai na waiwaya, fa iza huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai gashi shi din manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma magana ta ba bai san waye masa magana ba, yana waiwaya sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga babbar magana kenan, babbar magana. Fa qultu, ya ce sai nace ya rasulullahi, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, inna ma hiya burdatun malha. Yace burgo ne fa mai baki baki. Malha shine farin abu wanda yake cuɗanye da baki. Wato ko yana nufin ko ya shafi ƙasa ma ba wani damuwa, ba zai nuna ba. Ka fahimci wannan? Kamar ka ci ha wannan mayafin baya nuna dotti, baya nuna to in baya nuna ba ai akwai dottin ko babu? Ko tufafin ka baki ne da yayi dotti ka san yayi dotti, sai dai bai nuna ba ne kawai. To kaga ba sai ya nuna ba. Yace ai wannan mayafi ne wanda yake mai baki baki, shine malha, fari wanda yake cuɗanye da baki. To sai manzo sun kala sai ya ce masa amma laka fiya uswatun, ba za ka yi koyi da ni ba? Amma laka fiya, ba ka da koyi da ni? Kai koyi da ni mana, ni ba haka nake ba ai. Fa nazartu, sai na kalli wannan manzo sama, ko na kalli kwarjallensa sallallahu alaihi wasallam. Fa iza izaru ila nisfi saqai, sai gashi kwarjallensa zuwa ga rabin maƙyangemansa ne, rabin maƙyangemansa ne guda biyu. Wato da ya duba tufafin manzo sama sai ga rabin kwabrinsa ne. To kai koyi da ni mana, ni ga yadda ne sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne ingantacce. To wannan shine malamai suke cewa kaga shi sa kwarjalle ba sunna ba ne, sa wando ba za ka ce sunna ba ne. Sai dai manzo sama ya fi son riga da wando saboda za ka sake kai ta tafiya inda kai. Amma kuma ka dangale su shi kuma sunna ne. Suka ce idan ka dangale zuwa rabin maƙyangeman zuwa ƙwabrinka za ka samu ladama. Don manzo sama ya umurta, kaga kamar nan kamar umurni ne cewa ka saka, ya ce ba za ka yi koyi da ni ba. To kaga nan inda ake koyi da shi kenan, ka dangale zuwa rabin ƙwabri irin wandon ustazai. To kaga wannan za ka samu lada in kai wannan. Amma in ka sauke shi saman idon sawu bai kai rabin maƙyangina ba, wannan halal, baka faɗa haramun ba, ba haramun a ciki, amma ko ba a ce ka yi sunna ba. In kuma ka wuce idon sawu, to nan kuma ko dai ka faɗa haramun ko kuma ka faɗa makaruhi, a bisa saɓanin malamai. Wasu suka ce idan da niyan girman kai kai ya wuce idon sawu da niyan girman kai, to ka aikata haramun. Za mu karanta hadisin a ƙarshe. In ko ba da niyan girman kai ba, to ka aikata makaruhi. Wannan shine ka'ida. Za ga duk inda za mu karanta za a gaya mana manzon sama baya barin tufafin sai ja ƙasa. Hadisi na uku, حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن موسى بن عبيدة عن إياس بن سلمة بن الأكوع عن أبيه قال كان عثمان بن عفان يعتذر إلى أنصاف ساقيه. حديث ne ingantacce. وقال هكذا كانت إزرة صاحبي يعني النبي صلى الله عليه وسلم. وانا حديث إياس بن سلمة بن أكوى daga babansa, hadisin Akwa kenan.
Sahabi. Qala, ya ce kana Usman Ibn Affan, Sayyidina Usman dan Affan ya kasance ya ataziru, yana yin kurjallinsa, yana sa zaninsa ila an safi saƙai, zuwa ga rabin maƙingimansa. Kaga an safi jam'u nisfin kenan, saƙai kuma musanna ne na saƙi. Saboda haka zuwa rabin ƙwabrinsa yake sa. Wa qala, sai ce haka za kanat izratu sahibi, haka nan kurjallin abokina ya kasance. Ya'ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah yana sa haka wani lokacin, yana sawa wani lokacin. Suka ce ba da'iman ba ne rabin maƙyangima, wani lokacin saman me, saman idon sawu, wani lokacin saman idon sawu, kamar yadda za mu karanta a can hadisi na gaba. Saboda abin nan, wani yana cewa la yusbilul qamisa wal izara bal fawqa ka'bayni huma ikhtisara wa rubbama kana li nisfi saqi tawadu'an li rabbih al-khallaq. Baya jan tufafinsa ko kwarjallinsa a ƙasa, yana sa su saman idon sawu, saman idon sawu ya kai takaita su. Yace kai wani lokacin ma yana sa su rabin kwabrinsa, rabin maƙyangemansa shine kwabri, domin tawadu'u ga ubangijinsa subhanahu wata'ala. So da kaga kenan sawa a rabin kwabrin nan tawadu'u ne, kuma sunna ne shi wannan, in kai zaka samu lada. Izgilanci wa shi ko izgilanci ne wa me? Sunna. Lokacin da can shekarun baya abin sai ya zama sabon abu da aka fara ɗabbaka shi, ana ɗangale wando. To in ka zo wucewa sai wani ya ce maka, malam ka tsallake ruwan dai, wai ka tsallake kwata, ka mai da wandon ka ya sauko ƙasa. Kaga mai tsallake ruwa shi yake tattara ainihin tufafinsa. To kaga wannan ba daidai ba ne. So da haka sunna ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka yan bidi'a suka dinga yin raddi akan wannan, suka dinga raddi, suna barin hadisai ingantattu cewa wai hakan din ba sunna ba ne, har rantsuwa wani yake wai ba sunna ba ne. Allah ya sauke. Hadisi na ƙarshe a babin haddasana Qutaybah ibn Sa'id qala haddasana Abu al-Ahwas an Abi Ishaq an Muslim bin Nuzair an Huzaifah al-Yamani qala akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi adalati saqi aw saqihi فقال هذا موضع الإزار فإن أبيت فأسفل فإن أبيت فلا حق للإزار في الكعبين. حديث صحيح با إمام الترمذي رويتوش، ابن ماجه ما رويتوش، ده إمام أحمد. Hadisin Qutayba bin Sa'id daga Abu al-Ahwas Abu Ishaq Muslim bin Nuzair daga Huzaifata bin al-Yaman, sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah yake masa sirri. Qala ya ce akaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi adalati saqi, manzo Allah sama ya riki gabar maƙyangyamana. Adala shine gaba, jam'in sa adalat, al-harakatu tuqawi al-adalat, motsa jiki yana ƙarfafa gabbai. Au saƙi, ko cewa ya riƙe wato gaban abun nan ɗinsa, maƙyangamansa, ko dai shi Huzaifan ne maza su ya riƙe maƙyangamansa ɗin, ko kuma maza su ya riƙe maƙyangaman kansa. Wannan shakka ne na mai ruwaya. Faƙala, sai manzo sama sai ya ce haza mawdu'ul izari, ya ce to kaga nan inda na riƙe nan, nan kan gaban maƙyangaman nan, to shine inda kurjalle yake tsayuwa. Kaga ga maƙyangaman mutum sai ya riƙe kamar nan haka, sama kenan, sama da ainihin idon sa sansan can sama, kaman kusan tsakiyan kafa, amma ba tsakiya ba, don wasu suna wuce gona da iri tsakani da Allah. Sai mutum ya ja wannan sa sai ya kusan gwiwansa, inda yake da nama nama nan duk ana ganin sa a fili, a can dai ƙasa ne, ba can ka sama kamar za ka tafi gwiwa. Sai ce to nan ne inda ake sa, inda ake tsaye da tufafi, wandon kai tsaye a nan, wandon kai tsaye nan. Fa in abaita, in kuma kaki kace sai ka ƙara, to fa asfalu, kaɗan yi ƙasa kaɗan. Wato kenan ya halatta kai, ba dole sai ka yi rabin maƙyangyama ba ko? Ba dole sai ka yi rabin ƙwabri ba, ya halatta ka ɗan saukar da shi ƙasa, amma kar ya kai mai idon sawu, kar ya taɓa idon sawu. In kace kuma kai ka fi son ya ƙara ƙasa, to ya ɗan yi ƙasan, amma kar ka wuce idon sawu. Shi yasa ya ce fa in abaita, in kuma ka ƙi ƙasa kaɗan ɗin, to kana iya ƙarawa, amma fala haqqa lil izari fil ka'bayn, babu haƙƙi ga kwarjalle ga idon sawu. Ma'ana duk ƙarin da zaka yi dai kar ya taɓa idon sawu. In ka ce za ka yi ƙasa ƙasa, kai ta yin ƙasan daga rabin ga ƴan gidan, amma dai kar ka kawo shi idon sawu. Domin in ka kawo shi idon sawu, to zai sauran cikin wuta yake.
Mai da ya zo a hadisi ingantacce, ma asfala min al-ka'baini min al-izari fa finnar. Duk abun da ya kasa da idon sawu na daga tufafin mutum, to sauran yana wuta ne, sauran yana wuta. To wani hadisin sai ya ce inna Allah la yanzuru ila man jarra thawbahu bataran. Allah baya kallon rahama ranar kiyama ga wanda yake jan tufafinsa domin girman kai, shine batara. To wannan sai wasu malamai suka ce tunda aka ce bataran don girman kai kenan, in ba don girman kai kai ba bai zama haramun ba, amma makaruhi ne don an yi takashedi kar ya kai idon sawunka. In ba don girman kai ba, in kai don girman kai ya zama haramun, in ba kai don girman kai ba ganin dama amma ya wuce idon sawu ka aikata makaruhi, ba haka ake so ba, baka kyauta ba. Wasu malamai suka ce duk ɗaya ne, in dai ya wuce idon sawu to haramun kawai ka aikata. Saboda wani hadisi yake cewa ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa finna, duk abin da yake ƙasa da idon sawu to sauran za a azabtar da shi da wuta, ko ba don girman kai ba. To amma abin da yake ƙarfafa in don girman kan shine haramun shine hadisin sai na Abubakar. Manzala sama da ya ce man jarra thawbahu khuyala lam yanzur Allah ilayhi yawm al-qiyamah. Lam yanzur Allah ilayhi yawm al-qiyamah. Duk wanda yake jan tufafinsa don takama, to Allah ba zai masa kallon rahama ba ranar alkiyama. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah, inna izari yastarhi illa an ata ahadahu. Yace tufafina yana sauka, in ina tafiya yana sauka, yana wuce idon sawu, sai dai in dinga dago shi, sai dai in dinga dago shi. To da ya faɗi haka sai manzo sun ce masa lasta mimman yaf'aluhu kuyala, ai kai ba don takama kake ba Abubakar, baka da matsala. To kaga a nan ya nuna kenan in don takama shine haramun, hadisi ne ingantacce. In ba don takama ba kuma makaruhi ne, makaruhi ne. To amma suka ce a'a, in don takama Allah bai zai maka kallon rahama ma, in ba don takama ba kuma za maka azaba da wuta in ya wuce idon sawu. Saboda hadisin ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa finna. Sai aka ce to yanzu Abubakar da aka ce shi ba matsala kenan, ba don takama yake ba, shi za a azabtar da shi da wuta, kuma manzala sa sama ya bashi ya dinga sake tufafinsa, yana da wahala. Sai dai ko in za a ce in baka ɗago shi, in ya sauka baka ɗago shi, to nan ne ka shiga cikin hani. Tunda shi ya ce illa an ata ahadau, kenan da tufafinsa ƙasa, da aka faɗi hadisin sai ya gama to ai shi tufafinsa ma in ba ɗago shi yake ba zai dinga me, zai dinga sauka idonsa. Sai aka ce ai kai ba don takama kake ba. To inda sakewan ko ba don takama ba haramun ne ya shiga cikin wannan hadisin, da sai a ce Abubakar je ka rage wandonka, je ka rage kwarjallenka, ko ba za a iya yankewa a rage ba? Za a iya. Amma abu mafi sauƙi shine tufafinka kar ya wuce idon sawu, telanka in zai gwada wandonka kar ya wuce idon sawu, ya fi tsafta, ya fi ado, ya fi fita daga haramu, kar ka je ka faɗa cikin haramu, kuma ya fi nuna rashin takama da girman kai. Saboda haka baka da wani matsala don ka sa sama da idon sa, kuma bai rage maka gayunka ba ko kaɗan. Ba wani gayun da ya rage, gayukan ba ana yi da tricota ba ma, ko ba sa yi? To ga sun sa wani tricota kuma suna gayu da shi. Saboda haka ba wani gayu da zai rage maka, ƙara maka ma gayun zai yi. Mutane ne ba sa gane, amma yau shi kana tafiya kana taka wandonka da takalmi kuma ka ce wai kana tsafta da hankalinka, ga almabozaranci ga ƙazanta, kuma shine gayu? Zai zama gayu ba. So kuma in ka saba da wannan daɗi zaka ji. Duk wannan da aka ɗinka ma inda ya zo ya wuce idon sa wannan sai ka ji kai baka gane ba ma kwata-kwata, sai ka je an rage maka shi hankalinka zai kwanta. Amma an ce rashin sanin daɗi ma daɗi ne. Baka jarraba ka baka gani, kuma shi yafi dacewa da shari'a. Saboda haka kowa ya ɗage wandonsa saman idon sa, ba mu ce dole sai ka irin na ustazun anguwarku ba. Yawwa, wannan shi ganin damar sa ne dai ɗabbaka suna ya samu lada. Amma dai saman idon sawu kam dole ka don ya zama tsafta, kuma shi yafi ado, shi yafi ado. Ga hadisai nan barjak a kansa. Hadisi babi na gaba, babu ma ja'a fi mishyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yana bayanin irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake tafiya, shine mishiya. Wannan ismu hay'a ne, mishiya. Wa fi thalathatu ahadith, akwai hadisan, wato akwai hadisai guda uku a ciki. In an ce mishiya, Na ce ismul hay'a ne, kalan tafiyar manzo sama. Daga almashayu aka samo shi, shi kuma masdari ne, mashayam shi mashyan. Don an ce almashayu ana nufin tafiyar kafa, ba tafiyar mota ba, ba keke ba, ba babur ba, ba tafiyar raƙumi ko doki ba, a'a, tafiya da kafa shi ake cewa almashayu. Amma an ce az-zahabu, to wannan zai iya ɗauka da kafa ko ba da kafa ba. Ar-rukubu kuma kaga da abun hawa zalla kenan. An ce rakiba ila kaza, to kaga ya hau abun hawa ne, ko rahala ya hau sirdi kenan. Kenan ya manzala sa suma yake tafiyansa shi. Hadisi na farko, haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Ibn Lahi'a an Abi Yunus an Abi Hurairah qala ma ra'aytu shay'an ahsana min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ka'anna ash-shamsa tajri fi wajhihi وما رأيت أحدا أسرع في مشيته من رسول الله صلى الله عليه وسلم كأنما الأرض تطوى له إنا لنجحد أنفسنا وإنه لغير مقترث. Wannan hadisin isnadinsa mai rauni ne, da'ifi ne, ma dai ma'anarsa yana da kyau. Me yasa hadisi ya zama da'ifi? Saboda a cikin isnadinsa akwai Ibnu Lahi'a. Gashi nan daga Qutayba bin Sa'id, shi ka karɓo daga Ibnu Lahi'a. Ibnu Lahi'a malamai sun da'afa shi, amma da can baya ana karɓan hadisansa. To daga baya sai littattafansa suka ƙone. Da suka ƙone sai ya samu ikhtila'i, wato rikicewan ƙwaƙwalwa. In ya zo ba da hadisin sai ya dinga bayarwa akan kuskure, wato haddasa ta ɗan samu matsala. Ka san amfanin rubutu kenan. Idan kana shakkan haddanka sai ka koma ka sake karanta inda ka rubuta, kaga in ta yi daidai shikenan, in ba ta yi ba sai ka gyara. To wannan kuma shine amfanin muraja'a in za ka yi darasi, ka je ka duba ka duba kafin ka zo ka karantar. Saboda akwai wan ka haddacin, amma in ka zo faɗa kuma sai ka faɗi ɗan kuskure kaɗan. Amma in ka je ka duba ka duba, shikenan ka ƙara samun yaƙini inda kake da yaƙini, inda kake shakka ka cire shakka. In kuwa ka ɗan samu matsala, to ka gyara wannan matsala ɗin kafin ka fito. To idan ya zo karantarwan, yana karantarwa ne a bisa littattafansa, ya riga rubuta hadisansa, shi ruwaito su, sai ya dinga karantawa. Kawai sai gobara sai ta cinye littattafansa. To sai zo yana karatun da ka. To wannan da ka ɗin nan sai ya dinga samun matsala, sai yana wahami, yana faɗan abun ba dai hadisan ba daidai ba, sai aka ce to a daina karɓan hadisansa. Amma wanda ya ruwaito kafin littattafansa su ƙone, takaddunsa su ƙone, za a karɓa in an tabbatar ka a wannan lokacin ya ruwaito wurinsa, sai a karɓa. Wanda kuma ya ruwaito aka tabbatar ya ruwaito bayan takaddunsa sun ƙone, wannan ba za a karɓi hadisin ba. Wanda kuma ba a san kafin ne ko bayan ba, shi ma ba za a karɓa ba. Eh, saboda kar a je a faɗa cikin abun nan, gara a nemo hadisin wajen wasu, wani isnadin daban wajen wasu malami, sai a bar nasa. To wannan shine matsalan da hadisin ya samu. Hadisin Abu Huraira ya ce ma ra'aitu shay'an ahsana min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ban taba ganin wani abu da ya kai manzala sama kyau ba. Kaga ma'anarsa mai kyau ne, akwai wanda ya fi manzala sama kyau? Wanda asami sa yake cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u fa ajmala minka lam tara qattu aini wa afdala minka lan talida an-nisa. To da haka an halicce ka, ya ce kamar kai ne ma ka ba tare da wani aibi ba, kamar kai ne ka tsara ma inda za a halicce ka. Yace ban taba ganin wanda yake da kyau irin ka ba, kuma mata har abada ba za su haifi mai darajan ka ba. Wannan an yi ittifaqi akan wannan. Annabi Yusuf an bashi kirabin kyau, shi kuma jauharin kyau gaba ɗaya aka bashi. Ka anna shamsa tajri fi wajhi, yanda fiskansa take haske kamar rana tana gudana a cikin fiskansa. Wato hasken fiskansa kamar hasken rana, musamman in abun farin ciki ya same shi. In abun farin ciki ya same shi, sabai suka ce fiskansa tana haske kamar rana, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya inganta a hadisai da yawa. Wa ma ra'aitu adan asra'a fi mishyati, ban taba ganin wani mafi sauri a cikin tafiyansa ba min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana sauri amma ba tafiya fuya fuya yake ba, tafiya a nitse, amma take zaka ga ya je wuri. Ka san tafiya a sanda yana nuna me? Takama. Tafiya da sauri sosai kuma yana nuna rashin nitsuwa. To daidai yake tafiyansa, amma kuma tafiya iyawa ne. Gashi yana tafiya din ba gudu ba, ba hankali ba, daidai wa daidai, amma kuma yanzu zai iso waje. To wannan haka ne tafiya take, kowa da irin nasa.
Ila kai yanda in ka ɗaga ƙafan kafin ka ƙara ɗagawa, shi kuma cap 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 ya ɗaga ƙafansa, sai ka ga ka fi shi fuya-fuya, amma kuma ya fi ka sauri. To haka ne kamar yadda tuƙin mota yake, wani zaka ga ba gudu sosai ke ba, amma sai kaga ya isa da wuri. Wani kuma yana ta gudu amma yawan taka birki, fi ya taka birki, abu kaɗan ya daga kafa, sai kaga tafiyan ba ta sauri. To manzon sama yana tafiya da gaggawa, ya ce ban taɓa ganin wanda ya fi shi saurin tafiya ba, ka annamal ardu tudwa lahu, kai ka ce ana naɗe masa ƙasa ne, ana naɗe masa ƙasa. Yanzu in kamar tafiyan doguwa sai a dunkule ta kenan, a jawo a naɗe ƙasa. Daga cikin addu'o'in manzon sama akwai wadawi anna budahu, ka naɗe mana nisan tafiyan, ma'ana mu isa da wuri, mu isa da shi. Za ka ce tafiyan dare ta fi sauri akan ta rana, saboda ana naɗe ƙasa. Eh, sai dai in baka da fitila, kaga nan kuma ka samu matsala, ko hanyar garin ku bata da kyau, ga ramuka, gashi kuma dare. Amma in dai hanya ce mai kyau, ai da dare ya fi daɗin tafiya. Yace inna lanujhidu anfusana, mu muna ta wahalar da kanmu, mu ta dagewa, muna tafiya, muna tafiya, wa innahu la ghayru muqtarisin, shi kuma ko damuwa bai yi ba. Gashi tafiyan ake yi, shi ba haka ga ya gaji ba, ba ka ga ya wani daddagewa ba, kai kuma kana ta dagewa kana wahala, amma kuma baka zo ka wuce shi ba. Kaga wannan baiwa ce. Akwai mutane da Allah ya hore musu irin wannan. Sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba, haddathana Ali ibn Hujr wa ghayr wahid qalu haddathana Isa ibn Yunus an Umar ibn Abdullah maula Ghafra قال حدثني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب قال كان علي إذا وصف النبي صلى الله عليه وسلم قال كان إذا مشى تقلع كأنما ينحط من صبب. وانا حديث علي بن أبي طالب كو حديث إبراهيم بن محمد، محمد من ولد علي daga cikin ƴaƴan Aliyu bin Abi Talib. Kale ya ce kana Aliyu, sai na Ali ya kasance idza wasafa an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, in dai siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kala sai ya ce kana iza masha, ya kasance idan yana tafiya taƙalla, yakan yi cap cap. Mene cap cap? Da ya ɗora ƙafarsa sai ya ɗaga, yana ɗorawa sai ya ɗaga. Ka gane? To shi yasa tafiyan take sauri, wato yana ɗaga ƙafansa da himma. Yanzu idan ka taka kafin ka sake ɗagawa sai ta danne ƙasa gaba ɗaya, ko ka samu wani ɗan nau'i na hutu sai ka sake ɗagawa, za ka daɗe baka je wuri ba. Amma tana isa cap sai ka ɗaga ta, tana taɓa ƙasa sai ka ɗaga ɗayan, tana taɓawa, to shine taƙalla a kenan. To shi yasa sai tafiyan take yin me? Take yin sauri, don babu wannan ɗan time na sai ta taka ƙasa sosai, ka jingina da ita kafin ka ɗaga ƙafanka. A'a, cap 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 haka yake tafiyansa. Ka annama yanhaɗu min sababin, kai ka ce yana gangarowa ne daga gangara. Yanhaɗu yana gangarowa min sababin daga gangara, sababin shine munhadir. Saboda haka kaga mai gangarowa, ai kaga yana sa kafan baya ta baya tana turo shi, yana sa kafan baya ta baya tana biyowa, haka zai dinga tafiya cikin sakwaikwai. To sabanin mai haurawa, mai haurawa sai kafansa ta danne tukun sannan ta baya ta abin nan ta taso. To shi yasa tafiyansa take sauri. Hadisi na gaba, haddathana Sufyan ibn Waqi'in qala haddathana Abi an al-Mas'udi an Uthman ibn Muslim bin Hurmuz عن نافع بن جبير بن مطعم عن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مشى تكفأ. Manzon sama ya kasance in yayi tafiya takaffa'a, yakan dinga turawa gaba, takaffu'a wani nau'i na turawa, wato yana daga kafansa wannan, yana sa kafansa sai ya dago wannan, sai kaga yana ta tafiya gaba gaba. Ka annama yanhaddu min sababin, kai ka ce yana gangarowa ne daga gangara. To wannan yana nuna ba takama a tafiyan kenan. Don mai takama ya tsora kafansa haka kafin ya daga ɗayan kaman tambaya yake yi, kamar yana tambayan ƙasa ne, in ɗora ɗaya ƙafa, haka za ka ga yana yi. To wannan shine tafiyan takama. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tabluga al jibala tula kullu zalika kana sayyi'u inda rabbika makruha. Kar ka dinga tafiya kana takama, ba za ka iya tsaga ƙasa ba fa. Wai ka sai ka danne haka can sai ka dan dago a hankali, to za ka tsaga ƙasan ne? Ba za ka tsaga ba. Kuma duk girman kanka ba za ka kai tsawon duwatsu ba, duk dagun kanka da kake yi. Saboda haka duk wa'annan abubuwan Allah ta'ala ba a san su. Sai ar wala tamshi fil ardi maraha wala tusair khaddaka fil nasi wala tusair khaddaka fil nasi wala tamshi fil ardi maraha inna la la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur.
Kar ka dinga ɗagun kai in kana tafiya, kar ka dinga tafiya kana takama. Allah baya son mai alfahari, mai takama, baya so. So da haka tafiya a hankali sai yana nuna takama. In yadda sarakunan nan suke, sai hankali. Wani sarki in ya fito, kaga yadda yake ɗaga kafansa haka haka kamar bai zai mutu ba, sai ka ce ba dan adam ne shi ba. Ya kamata wato ya ji tsoron Allah. To manzon sama baya irin wannan tafiya na takama na sarakuna, baya yi. Saboda haka cap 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 cap, shikenan. Da duniyan kwananta nawa ne? Ba girman kai, cikin tawazu'u kawai. Tafiyanka a shaida ka normal tafiya kake, normal. Ba wani yanga a cikin tafiyanka, ba nuna isa a cikin tafiyanka, ba fuya-fuya kamar mahaukaci. Normal tafiya, daidai wa daida kawai. Haka ake bukatan ɗan adam, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yi. Babu ma ja'a fi taqannu'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To bari mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.